Sannan ta ce, "Abi, farin cikinka shi ne nawa, in kana son abu ni ma ina son sa. Kawai dai ba na so ka yi nesa da mu shi ne." Tasowa ya yi ya zo ya dafa ta sannan ya ce, "Kwantar da hankalinki, ai na san ko na bar ku ba ni da damuwa. Tun da ga ki jarumata mai tarwatsa taron mazaje, har da namun daji ma shakkar ki suke yi." Nan da nan kuwa Kiya ta shiga murmushi ta ce, "Wannan haka yake Abi, zan zama garkuwa ga Ammi da Hammad har Allah ya yi maka dawowa." Da wannan shawarar suka shiga hira tare da raha har magariba ta yi, suka nufi sauke farali. A ɓangaren Ziyad kuwa, zama ya a ɗaki sai fitar da wani huci yake. Wai yau shi ne mominsa za ta mara a kan azurfa. Tabbas bai yi da-na-sanin ba wa rayuwarsa zoben azurfa ba, don ko ransa take so a shirye yake da ya sadaukar mata ba ma azurfa ba. Kwanciya ya ga ko zai kuma ganin ta ta zo masa a cikin barcin nasa. Hajiya Aisha kuwa tuni ta kira Hajiya Farida tana shaida mata Ziyad ya yi kyauta da azurfar da aka yo mata ita a Indiya. Hajiya Farida ta yi salati ta sallame sannan ta ce, "Wacce 'yar banzar ya ba wa?" Hajiya Aisha ta ce, "Ina zan sani tun da ya ƙi shaida min inda ya kai ta." Shigowar Iman tana kuka ya sa kowannensu shiru. Hajiya Aisha ta shiga tambayar ta lafiya? Cike da shagwaɓa ta ce, "Momi, ba ya Ziyad ba ne ya ce min na kawo masa kofi, na kai masa kuma shi ne ya daka min tsawa, wai na fita na ba shi waje." Hajiya Farida duk tana ji sosai ta ji ranta ya ɓace, don tana ji da Iman. Kuma Hajiya Aisha da kanta ta roƙi alfarmar Iman ɗin ta zo ta yi musu kwana 2. To don me zai daka mata tsawa? A gaskiya ba za ta jure ba, don tun da Iman ta taso ko faɗa ba a yi mata bare kuma tsawa. Hajiya Aisha ta janyo Iman jikinta tana cewa, "Kwantar da hankalinki baby na, laifina ne ya shafe ki. Ni ce na yi masa faɗa har da mari shi ya sa ya koro ki, don na ji haushi." Sai a lokacin Hajiya Farida ta ji ɗan sanyi a ranta. Wato Hajiya Aisha marinsa ta yi shi ya sa yake jin zafi. Nan suka ci gaba da hirarsu ba tare da Hajiya Farida ta bi ta kan maganar Iman ba. Sai ma cewa da take, "Ya kamata ki bi shi a hankali don ki samu ya shaida miki wacce ya ba wa azurfa. Kin san dai ba namiji zai ba mawa ba sai dai mace." Hajiya Aisha kuwa a fusace ta ce, "Lalle kuwa zan bincika na ji ko 'yar gidan uban wa ya ba wa, sai ya je ya anso min kayata." Haka suka ci gaba da tattaunawa a ƙarshe suka yi sallama. Bayan kwana 2, tuni Abi ya yi sallama da iyalinsa ya nufi birni. Sun sha kuka sosai musamman Kiya, don tun da ta taso Abi bai taɓa nisa da su ba sai yau. Sun yi masa rakiya mai nisa sannan ya sa suka juyo gida. Sai da Hashim ya yi kwana ɗaya da yini ɗaya a daji sannan ya tadda gari. Daga nan kuma ya samu motar da za ta je birni ya hau suka ɗau hanya. Ko da Daddyn Ziyad ya dawo Hajiya Aisha ba ta sanar da shi batun azurfa ba, tunda ba kowa take so ya sani ba. Hajiya Farida ma ta zata irin azurfar da aka yi mata ta mallaka ce, shi ya sa. Ziyad dai kwana 2 sun rasa kansa don tun daga ranar in ya kwanta bacci kwata-kwata ba ya ganin rayuwarsa. Ga shi yau saura kwana 2 ya ɗaga ya bar ƙasar Najeriya zuwa Cairo. Ga mominsa kullum cikin yi masa faɗa take da tambayarsa ina ya kai mata azurfa. A haka har ranar tafiyarsa ta zo ya shirya kayansa, duk wannan ɗokin da yake da yanzu babu shi, don jinsa yake tamkar wanda aka yi wa dukan tsiya. Haka suka rabu da mominsa tana fushi da shi don ko airport ba ta raka shi ba. Tun da ya shiga jirgi ya fara jin wata iska mai daɗi, sai ya leƙa tagar jirgin. Dajin da yake gani a can ƙasa ya sa ya fara tunanin rayuwarsa. Tabbas a irin wannan dajin suke wasa a kan lilo. Wannan dajin, duk randa ya dawo Najeriya sai ya kai masa ziyara, don ya ga rayuwarsa ido da ido. A haka bacci ya yi awon gaba da shi, ai kuwa ya fara mafarki da jarumar tasa. Wannan karon da shigar farauta ya ganta tana ta faɗa da wasu Samudawan maza su da yawa, amma ta zame masa ciwon idanu. Yana tsaye yana kallon ta har sai da ta ƙarar da su sannan ta juyo gare sa tana murmushi. Sai dai kafin ta zo gare sa ya ga an harbo wata kibiya ta cake ta a gefen ƙirjinta. Ai kuwa take ta faɗi ta daina motsi. Da gudu ya taho izuwa gare ta ya fara jijjiga ta amma ta daina motsi. Daidai bakinta ya ɗora nasa bakin ya fara hura mata iskar da ke cikin bakinsa. Ai kuwa ta ja ajiyar zuciya ta buɗe idanuwanta tana masa murmushi. Ji ya yi ma'aikacin cikin jirgin yana tashinsa tare da tambayarsa me za a kawo masa. Tamkar ya rufe wannan ma'aikacin haka ya ji kawai, cewa ya yi ba ya buƙatar komai. Ya maida idonsa ya lumshe yana addu'ar ya ci gaba da mafarkin har ƙarshen rayuwarsa. Tun da Ziyad ya bar ƙasar Iman ta tattara kayanta ta ce za ta koma gida. Nan Hajiya Aisha ta sa direba ya maida ta don ita har yanzu cikin ƙuncin abin da Ziyad ya yi mata take. Ga shi yanzu har ya bar ƙasar bai shaida mata wacce ya ba wa azurfar ba. Dole zuwa Indiya ya same ta, don ba ta son wani abu ya biyo baya. Abi a garin Kano ya yada zango.
Tun da ya shigo ya ga yacce jama'a ke hada-hadar kasuwanci sai abin ya burge sa, haka ya dinga kalle-kalle har Allah ya sa suka yi karo da wani mutum. Gaisawa suka yi cikin mutunci Abi ya ce, "Bawan Allah ni baƙo ne, kuma ban san kowa ba a garin nan naku mai tarin albarka. Ga shi ina so in fara kasuwanci shi ne nake son don Allah ka taimaka min, ko gidan mai garin naku ka kai ni in samu wajen zama." Duban Abi ya yi sosai sannan ya ce, "Bawan Allah, gaskiya ni kaina baƙo ne na zo cirani garin nan, amma ban san inda mai garin yake ba. Amma tun da ka ce kai ma ciranin ka zo zan tafi da kai wajen da muke kwana da 'yan uwana. In ya so in ka huta sai ka yanke irin kasuwancin da za ka yi." Ai kuwa sosai Abi ya ji daɗin wannan magana ta bawan Allahn nan. Nan suka rankaya suka nufi unguwar 'Yan Kaba, inda mutumin ya ce a nan suke. Bayan kwana biyu, tuni Malam Hashim ya saba da wannan mutumin mai suna Malam Haruna. Sana'ar sai da kayan lambu ya fara yi cikin ikon Allah ya fara a sa'a. Malam Haruna shi ma yana sana'arsa, dukansu suna samu daidai misali. Hajiya Aisha tun da Ziyad ya tafi ta fara shirye-shiryen zuwa Indiya. Nan ta shaida wa Alhaji Ali za ta je ganin likita a kan ciwonta. Da yake tun lokacin da ta haihu mahaifarta ta samu matsala shi ya sa ba ta sake haihuwa ba. Shi ne jefi-jefi take fita ƙasar waje suke duba mata mahaifar tata. Shi ya sa duk lokacin da za ta je gurin bokanta na Indiya take fakewa da za ta ganin likita. Tuni ta gama shiryawa ta yi sallama da ƙawaye da 'yan uwa ta tafi. Lokacin Alhaji Ali yana China shi ma ya je shigo da wasu kaya. Ziyad tun da ya sauka a garin Cairo bai samu zama ba sai da ya saita komai na fara karatunsa. Ɗakinsa da ya sauka kusa da wata 'yar Najeriya ce mai suna Fadila. Fadila tun da ta ga Ziyad ta ruɗe duk da ta girme masa, amma tuni zuciyarta ta faɗa son sa. Farida ta kasance 'yar asalin Najeriya a garin Kaduna. Mahaifinta a yanzu shi ne yake kan kujerar gwamna Alhaji Ramadan. Su biyu tal mahaifinsu ya haifa, daga ita sai yayanta Fadil. Sun taso cikin gata da shagwaɓa ga rashin tarbiyya, don kwata-kwata ba su da tarbiyya daga ita har yayan nata Fadil. Hajiya Murja ita ma da yake sangartacciyar ce kuma ga tarin arziki, sai abin ya kuma zame musu biyu. Ga kuɗi ga mulki sannan ga rashin tarbiyya. Fadila tun tana shekara 13 a duniya ta fara hulɗa da maza, ga shi yanzu tana da shekara 24 a duniya. Ta taho ƙasar Cairo karatu saboda wasu ƙawayenta maza da mata su ma da suka zo ƙasar. Tun da ta zo ƙasar ba karatun suke yi ba, banda kula maza da yin lesbian ba abin da suke yi. Yau ta fito daga lecture da kwata-kwata ba ta san me malamin ya ce ba ta haɗu da Ziyad. Tana ganinsa ta ruɗe saboda yacce kyansa ya fizge ta, ga uwa uba haɗuwarsa. Tana ganinsa ta san sabon zuwa ne, don ba ta taɓa ganinsa a school ɗin tasu ba. Haka ta shiga bin sa har ta gano ashe ma ɗakinsa kusa da nata ne. Tun daga nan ta shiga murna, don ta san tamkar ta gama samun sa ne a hannunta tunda har ya zamo maƙocinta. Kiya ce ta fito daga cikin duhuwar dajin da take shiga farauta. Wasu dandazon arnan daji ta gani a gabanta dukansu ba su da kaya, sai ganye da suka rufe wasu sassa na jikinsu. Kallon kallo suka shiga tsakaninta da su hannunta ɗauke da ƙatuwar barewar da ta farauto. Wasu surutai suka shiga yi suna kallonta. Ita ma kallonsu take don bata san me suke faɗa ba. Ganin sun nufo ta gadan-gadan ya sa ta gyara tsayuwarta tare da zaro kibiyar harbinta daga ƙugu. Ta fara shirin ko ta kwana. Suna ƙarasowa suka fara ƙoƙarin ƙwatar barewar da ke hannunta. Kiya na ganin haka ta sakar musu ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ai kuwa kafin ka ce kwabo tuni sun fara yagar naman barewar nan a ɗanyensa suna ci haka. Kiya kallon su take cike da mamakin yadda suke cin nama ɗanye. Tabbas wannan za su iya cin naman mutum ma, ganin yacce suke. Suna gama cinyewa suka juyo suna kallon Kiya tare da zare idanuwa. Nan fa suka yo kanta su dukansu suna wani irin ihu. Ai kuwa da gudu Kiya ita ma ta nufo su tana fara sakar musu kibiya. Kafin ka ce kwabo ta ƙarar da rabinsu. Tunda suka ga haka ga ta ƙarama amma ta zame musu masifa, nan take suka rusuna dukansu suna mata sujjada. Kiya ta tsaya cak tana kallon su tare da fitar da wani huci. Tana ganin sun yi haka ta wuce abinta ta bar su. Sai dai tun da ta taho ta shiga mamakin wannan waɗanne kalar mutane ne haka. A haka har ta iso bukkarsu. Amma tana ganin ta ya nufo ta yana cewa, "Oyoyo Adda Kiya, yau ba ki yi farauta ba ne na ga ba ki taho mana da nama ba." Kiya ta riƙe masa hannu ta ce, "Yau na yi farauta ƙanina amma na ba wa wasu masu buƙata naman." Hammad ya ce, "Ai mu ma muna buƙata tunda yau ba mu da abin da za mu ci ba." Kiya ta yi murmushi ta ce, "An jima zan koma sai na samo mana wanda za mu ci." Hajiya Aisha tuni ta sauka a Indiya, tana gaban bokanta. Nan ta shaida masa wannan azurfar da ya ba ta ta ba yaronta ya sa a hannu, yanzu kuma ta ga babu.
Nan ya shiga wata iriyar dariya, daga ƙarshe kuma ya haɗa rai. Ƙoƙon da ke gabansa ya buɗe, sai ga fuskar Kiya ta bayyana a ciki. Nan ya nuna wa Hajiya Aisha fuskar Kiya tare da ce mata, wannan yarinyar ya ba wa, kuma ansar wannan zoben a gunta wani tashin hankali ne. Kuma wannan yarinyar tana da kusanci da ke, tabbas za ta zo gare ki, za ta yaƙe ki kuma za ta yi nasara a kanki. Tuni Hajiya Aisha ta shiga zufa tana ƙara kallon yarinyar. To wannan yarinyar me ya haɗinta da ita da za ta zo ta yaƙe ta? Sannan ta ina Ziyad ya ganta har ya ba ta azurfa? Duban bokan Hajiya Aisha ta yi sannan ta ce, yanzu boka babu abin da za ka min don ka nisanta ni da wannan yarinyar? Kallon ta ya sannan ya tuntsire da dariya kafin ya kuma haɗa rai ya ce, wannan zoben da muka baki da yana tare da ke da ba za ta taɓa zuwa gare ki ba. To ke ce kika yi sakaci har zoben ya bar hannunki ya koma hannunta. Hajiya Aisha ta goge gumin da ta ji yana tsatsafo mata sannan ta ce, Boka ka taimaka ka sake min wani zoben, ko nawa kake buƙata zan baka. Boka ya daka wa Hajiya Aisha tsawa sannan ya ce, ba na son komai daga wajenki a yanzu. Kin san wannan zoben kafin na haɗa miki shi sai da na rasa ɗana wanda na fi so? Hajiya Aisha ta kalli boka a zabure, ya ci gaba da yi mata magana cikin tsawa. Sai da na rasa ɗana sannan sai da na rasa karena wanda tun ina ƙarami nake tare da shi. Kuma tun daga wannan zoben na yi alƙawarin ba zan sake yin wani zobe irinsa ba. In kina son tsira daga zuwan wannan yarinyar gare ki, lallai ki je ƙasarku, ki bi duk yacce za ki bi ki samo ta ki anshi zoben hannunta. Boka na gama cewa haka ya ɓace ba tare da Hajiya Aisha ta sake magana ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.